Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan da tsohon ɗan takarar shugaban kasa Peter Obi, haka zalika da Atiku Abubakar sun taya Namadi Sambo, sabon Sardaunan Zazzau, murnan samun sarauta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Muhammad Namadi Sambo ya karɓi sarautan Sardaunan Zazzau daga mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli. Rahotanni sun bayyana cewa an yi bikin naɗin sarautar ne a wani babban biki da aka gudanar a fadar Sarkin Zazzau. Bikin ya samu halartar fitattun mutane daga sassan Najeriya daban-daban, ciki har da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, kamar yadda ya wallafa a shafin X. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya nuna farin cikinsa da samun damar halartar naɗin sarautar, inda ya bayyana Namadi a matsayin mutum mai gaskiya da kishin kasa. A cikin saƙon da ya wallafa, Jonathan ya ce, "Na yi matuƙar farin ciki da kasancewa tare da ɗan uwana mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa Namadi Sambo yayin bikin naɗinsa a matsayin Sardaunan Zazzau." Ya kara da cewa sabon matsayin zai kara dankon zumunci da al'umma tare da ƙarfafa sadaukarwarsa wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban kasa. Tsohon ɗan takarar shugaban kasa Peter Obi ya bayyana naɗin sarautan a matsayin wata gagarumin shaida ta yadda masarautar Zazzau ke girmama mutane da suka ba da gudumawa. Cikin saƙon da Obi ya wallafa a shafinsa ya ce, "Ina taya ɗan uwana mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa Namadi Sambo murnar samun wannan sarauta mai daraja. Naɗin ya nuna amincewar masarauta da hidimarka, amincewarka da jajircewanka wajen ci gaban al'umma." Bayan ga haka, Obi ya mika godiya ga Sarkin Zazzau bisa ci gaba da girmama mutanen kirki a cikin al'umma. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya taya Namadi Sambo murnar naɗa shi sarauta da aka yi a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. A sanarwar da ya fitar a X, shugaban majalisar wakilai kuma iya Zazzau Tajuddin Abbas ya taya Namadi Sambo murna bayan taron. Sanatan ya bayyana Namadi Sambo a matsayin mutum mai sadaukarwa da natsuwa wadda ya ba da gudummawa sosai ga harkokin mulki da ci gaban al'umma. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.